Gwamnatin Kano ƙarƙashin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta haramta wa shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara yin wa'azi a faɗin Kano baki ɗaya. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan muna roƙo idan wannan shine zuwan ka tashan nan na farko da ku danna alamar subscribes, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an jima da yi mana subscribes muna roƙo da a danna mana like. Majalisar Zartarwa a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta amince da haramta wa fitaccen malamin addinin Islama nan Sheikh Muhammad Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara yin wa'azi a duk faɗin jihar nan take. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ne Muhammad Garba ya tabbatar ga hakan ga manema labarai. Malam Garba ya ƙara da cewa an tattauna batun yayin zaman majalisar na ranar Laraba bayan wasu rahotanni da ke nuna cewa malamin na yin kalaman da ka iya haifar da jihar cikin fitina. Ya ƙara da cewa gwamnati ta tsaya ta yi nazari kuma ta samu rahotanni daga wurare daban-daban. Har akwai rahotanni daga wajen manyan malamai da ke jihar, sannan hukumomin tsaro da kuma hukumomin tsaro da ke jihar. Dalilin da ya sa jami'an tsaro suka sanya kwamiti na musamman don duba wannan al'amari, a cewar Malam Garba. Ya ce sakamakon tattaunawa akan wannan batu da Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta yi ne ya sa ta amince da cewa ba shakka kalaman nasa na iya haifar da tarzoma, don haka ta ba da umarnin hana shi wa'azi a ko'ina a faɗin jihar. Matakan da aka ɗauka akan Sheikh Abdul Jabbar sun haɗar da rufe masallacinsa da ke unguwar Filin Mushe da kuma hana shi yin wa'azi ko huɗuba a ko'ina a faɗin Kano. Haka zalika an shawarce shi da ya guji kalaman tashin hankali a ko'ina, ciki har da kafafen sada zumunta da ake yaɗa wa'azinsa, har zuwa lokacin da hukumomi za su kammala bincike.